الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba a dukkanin mako wajen ɗorawa da ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai falala da albarka, wato na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul A'yan, wato na sharhin Muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Kitab Al-Akhdari. Allah ya ji kan malam rahma. Muna jin yau muna darasi kusan na 50 daidai daga jerin darasinmu na wannan littafi. Idan ba a manta ba, mun kammala da abin da ya shafi awqatus sala, fasalin da ya rarrabe mana bayani akan lokutan sallah. A yau za mu shiga sabon fasali wanda shi ma za mu ji rabe-raben da yake bayani a kai dangane da wato faslun fi shuruɗis sala, fasali da zai bayani a cikin sharuɗan sallah. To kamar yadda zuwa cikin matanin, wa shuruɗus salati taharatul hadathi wa taharatul khabath min al-badni wal-thawbi wal-makani wa sutrul awra wa istiqbalul qibla wa tarkul kalami wa tarkul af'ali kathira. Abinda malai yake bayani shine wato fasalin zai rarrabe ya mana filla filla, dalla dalla, fi shuruɗin sala, cikin abin da ya shafi sharuɗan sallah. Wa shuruɗin sala, malai ya ce sharuɗan sallah taharatul hadath, shine tsarki na kari, wa taharatul khabathi, da kuma tsarki na dauɗa. Wannan tsarki na dauɗa min albadan wa thawbi wal makan, na daga jiki da tufa da kuma wurin da za a yi sallah da. Wa sutrul aura, da suturce al'aura, kada mutum ya yi al'aurarsa wato a waje na tsirara. Wastiqbalil qibla, da kuma fuskantar alƙibla. Wa tarkul kalami, da barin zance, ba kai ba magana idan ka shiga sallah. Daga sanda ka kabbarta Allahu akbar, to daga nan an kulla magana. Ba ta inda za ka yi magana, sayo min kaza, ka min kaza, ina jiran ka, ya sauri ka je, to wannan an kulle, babu wannan bayani. Sai dai kalmomin da suka shafi sallah din, kamar karatun Fatiha, tasbihai, Fatiha, sura, tasbihai da suke ciki bayan ruku'u, kabbarbari, faɗin sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamd. Sannan abin nan addu'o'i da ake a cikin sujjada. Waɗannan duk ba maganganu ne waɗanda suka zamanto wanda ake yin su kharjin sala, a'a, wannan za su iya kasancewa wasu a cikin sallah ko wajen sallah. Za ka yi tasbihinka, kabbarbarinka, karatun alkur'ani za ka yi, amma ita sallar da ta keɓanta da waɗannan maganganun, ba irin zantuttukan da kake na al'ada ba. Sannan ya ce wa tarkul af'ali kathira, da barin ayyuka masu yawa. Da duk waɗannan bayanan insha Allahu malam zai zo mana da su filla filla da kai ce. Idan ana maganar sharaɗi, sharaɗin kuma kun ga ba guda ɗaya ba ne, dama ce sharuɗa. Wannan ya zo a cikin jam'i kenan. To waɗannan sharuɗan malaman sun kasu san kai kimanin guda 9. Ma'anar sharaɗi sihha, abin da zai inganta maka sallah. Menene zai mata kwalliya ya gyara ta, ya miƙar da ita ta tafi yadda ya kamata, kuma kowa ya sha'awarta har ta kai ga cewa an karɓe ta. To kaga kenan wannan darasin muhimmin darasi ne. Ka zo ka shiga sallah, Amma baka ma san me sharaɗin sallar ba, me zai sa a karɓi sallar, me ingancin sallar. Shi yasa kullum nake faɗa mana mu koma nasihar malam ta farko kan batun maganar neman ilimi. Ba a addini ba ilimi, ba ibada babu ilimi, mu'amala babu ilimi, rayuwa babu ilimi, kasuwanci babu ilimi, kai co sai karambani, sai kankan ba. Ni na sani, na taɓa ji an ce a'a, ɗauki littafi zauna. Ballantana muhimmin abu, ibada irin ta sallah, wanda mun faɗa mun maimaita, ginshiki ce ta addini, wanda duk ya batta shikenan ya tashi daga aiki. Allah ya sauke. To wasu malaman kamar da suka kawo suka ce al-islam, na farko dai mutum ya zamanto musulmi ne shi, saboda mai fala tasihu min kafir, ba ta inganta ga kafiri ita sallah. Eh, saboda mai libutulani amalihi, saboda bacin ayyukansa. Shi dama aikin sa batattu ne, to kuma ina ma maganar sallah, ana maganar wata inganta. Sannan al'aqalu shine hankali, fala tasihu min majnun, game da mahaukaci ba ta inganta. Saboda me? Saboda rashin takalifin da yake kansa. Mahaukaci baya cikin lissafi. Shi yasa muke ta magana akan mashaya ƙwaya, mashaya wiwi, mashaya giya, ku ji tsoron Allah ku daina, saboda hankalin mutum tafiya yake, tana lalata kwakwale. Alhamdulillah, an ce kwanan nan za a fara yaƙi da irin wannan masu shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, saboda ce ummul khaba'ith, uwar duk wata barna, duk wannan an ƙwace waya, an soka wuka, an yi barna, ita ce bala'i. Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kano, Allah ya saka mata da alkhairi, ce za ta shirya gangami na jami'an tsaro waɗanda za su yaƙi wannan ta'adar. To lallai muna maraba da wannan, Allah ya ba da nasara kuma Allah ya taimaka. Kuma wajibin iyaye ku yadda daga inda kuka sauɗe, wallahi ku da ku gyara ɗabi'ar ku, shine ta wannan amanar da Allah ya ba ku. Duk abin da gwamnati ko jami'an tsaro za su yi bai kai kamar naku ba. Idan da za ku yi wannan ɗin yanzu, abin da za a kashe da waɗannan jami'an da aikin da za su yi, to sai a yi wani aikin daban. To kun ga da an huta. Kuma ‘ya'ya kintsatsu, ‘ya'ya shiryayyu, me yasa su suka shiryu? Me yasa suka tsayu? Lallai shirya ta Allah ce. To amma wannan aikin da Allah ya ba iyaye a tsaya a kula, to waɗancan sun tsaya sun kula da nasu, sun tsawatar da su, sun nuna musu alheri, sun ja su wajen alheri. Makaranta na ake samun alheri. Iskanci ba da makaranta, ba wajen koyo, rana ɗaya shikenan sai mutum ya ɓaɓɓalce lalace. Amma karatu ko hanyar shari'a, dole ka tafi makaranta, a nan za a samu hanyar shari'a. To kun ƙi ku kai yaran ku makaranta, kun ƙi ku tsaya ku biya musu makaranta, kun ƙi ku tsawatar da su, kuma kuna kallon su. Wannan makaman fa da ake ɗauka daga cikin gida fa mutum zai ɗauko sharɓe biya wuka kuma ya fito da ita. Babarsa tana kallo, babansa yana kallo, zai ce ni ne masa magana ya ƙi ji. To yanzu zai ji ai. Ya ce a cikin unguwa ba wanda zai masa magana, ana kallon sa kawai, sai dai a yi tsaki kawai a girgiza kai. Duk taron ku ba za ku iya hana ba, za ku iya magana ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. To kaji shari'a ba ta hulɗa da kai a matsayinka na wanda hankalinka ya gushe. Ita kuwa wuyi dama lalata ƙwaƙwalwar mutane take. Wannan ƙwayan duk da ake sha duk lalata ƙwaƙwalwar mutane suke. Giya ta ɓata huhu, ta ɓata ƙoda, ta ɓata wane ne. Dama yawancin yanzu waɗanda suka fi sauran kamuwa da ciwon ƙoda, kamar da likitoci suke bayani, mashaya, masu shaye-shaye, masu bleaching, maza da mata. Mutum ya je yana katon sau ya ce ya masa allura ya zama fari, ko me yake nema? Oho, mace me kike nema? Cewa ita sai an canja mata kala. To suna nan ana shiga ciwon koda wanda duk mako a ce sai an yi dialysis, sai an maka wankin koda. To wannan kuɗin kaɗai da zaka biya aiki ne. To ba za a yi mu'amala da kai ba, za a yi hulɗa da kai ba, addini ba ruwansa da kai, saboda me? Hankalinka ya tafi, baka da hankali. Allah ya sauka. To na uku albulu shine balaga. Wala tajibu ala sabi hatta yablugh, wato ba ta wajaba akan yaro ƙarami har sai ya balaga tukunna ita sallah. Amma walakin yu'maru biha li sab'i, idan ya kai shekara 7 to fa za a dinga umarta sa kai tashi kai sallah. Yanzu mutane sai su ta watsi. In kuwa kai shekara 10 dama sai bulala. Sannan idan shimfiɗa ɗaya suke mayafinsu ɗaya, to a raba musu wannan Shimfiɗar ko kuma mayafayya, kowa ya ja nasa, ba a san haɗuwarsu. Shi yasa ya ce wajen rubu alaiha li ashar, ana dukansa a kanta idan ya kai shekara 10, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, muru auladakum bis salati li sab'in, ko umarci ƴaƴayenku da yin sallah lokacin da suka kai shekara 7. To na huɗu, at-taharatu min al-hadathaini, sai yin tsarki daga waɗannan karurruka guda biyu. Waɗannan karurruka guda biyu su ne suna nan. Malam sai ya fara kawo, ya ce wa shuruɗu sala, da ya ce sharuɗan sallah ɗin nan, ya ce taharatul hadath, tsarkin kari. Kari shine abin da yake fita daga jikin mutum, misali kamar bayan gida, kamar fitsari, kamar su maziyi, ko duka wannan na daga cikin abubuwa na kari, suna fita daga jikin ɗan adam ne. To wannan la yuqbalu salatu bighairi tahur, sallah ba ta inganta ba tare da yin tsarki ba, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifin nasa baki ɗaya. To ba za ta inganta ba sai da waɗannan, sai da kawarwa, sai da tsarki. To tsarkin nan lallai a tsaya kamar yadda karatu ya gabata akan tsarki. To wannan karatun shi za mu tuna. Ka tsaya ka gyara jikinka, ka tsaya ka tsaftace jikinka, ka tsaya sai ka tsantsane daga wannan fitsarin da ya fita, to kuma ka wanke. An nuna mana hanyoyi guda biyu na tsarkin nan: tsarki da ruwa, tsarki da hoge. Wannan da ya halatta. Kana da tishu, saboda haka ka rasa ruwa, ka rasa inda zaka samu ruwa, to ba ce kai sallah da kazanta ba, lallai sai ka kawar da wannan kazantar. To sai kai amfani, kana da yan duwar watsu, akwai karan da zaka iya katse bayan gidan da kai, akwai wannan dan tishu din da zaka iya gogewa, to sai ka goge. To wannan haka ake a samu tsarki, a samu tsarkaka. Kar ka tafi kana wari, kar ka tafi kana da najasa a jikinka. To sai wannan sharaɗi ne, shi ba sharaɗi ne. Sallah ba za ta inganta ba, ma'ana dole sai da wannan tsarkin kari ɗin. Sannan wa taharatul khabathi, da kuma tsarki na dauɗa, datti. Ba a san a ganka duk jiki maiƙo, duk jiki ka tafi malam, ka je ka ɗebo man abin nan, man bakin mai ne, ya je kila makanike, misali ne nake bayarwa, ba zama da daudin suna da yawa, amma misali ne nake bayarwa. Wannan makanike ne ya je, kun ga duk lokacin da ya taɓo mai za a kawai goge yake a jikinsa, wani ma a kansa yake narkawa, ya sa hannu ya goge, ya goge wannan a cikin gashinsa. To dakal dakal bai kamata ka zo ka ce za ka yi sallah da wannan dattin a jikinka ba. A'a, tsafta ake nema. Allah ce ya khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi adaddajin ku yayin kowane masallaci, yayin kowace sallah. In za ka tafi sallah so ake ganka fes, ta yadda ko da ce maka za a kai gwamna yana kira, ko shugaban ƙasa ya ce maza mu je, ko sarki ya kira mu, ba za ka ce bari in koma gida in kintsa ba. Ai wanda ya kira ka a wannan ibadar, ai duk ya fi waɗancan da kai da su, ai duk shi ya yi ku. To amma yanzu sai ka ce bari in je in kintsa, ma'ana bari in je in shiryo, ko bari in ɗauko taguwata. Zai ɗauko rigarsa, babban riga, zai ɗauko rigarsa doguwa mai kyau. Da ya zo masallacin kansa ko hula ba, amma yanzu da aka yi magana za a tafi gaban gwamna, ya ce to na tafi gabansa ba hula. To kuma ka tafi gaban Allah ba hula? Eh, marasa hula ko? Ka sa doguwar riga, ka yi shiga ta kamala, ka yi shiga ta tsafta, in an ganka fes da kai duk inda za a je a je. Amma in za shi wajen budurwa ko ya samu wata bazawara, wallahi sai ya gan shi fes da shi. Ai ba zai ma iya zuwa ba sai ya gyara, ya sa turare, yana ƙanshi. Shi yasa na sha faɗa mana, wani ma turarensa ne sallamar gidan budurwar. Da an jiyo daga cikin gidan za ce ga wannan ya zo. Amma in zai zo masallaci ba, ba turare. To ina ya kamata ka sa turare, ina ya kamata ka yi kwalliya, ina ya kamata ka yi ado, ina ya kamata ka yi tsafta lokacin da za ka tafi ka je ka yi sallah? Ko a cikin gida ne, irin yadda mata ɗin nan ta shiga ta ɗau tukunya, ta ɗauki maiƙo, ta yi soye-soye, ta yi waye da sauransu, amma da sallar ta zo a haka za ta ki ɗauki wasu kayan masu tsafta, ɗau kayan masu tsafta, ki gyara jikinki, ki yi yadda ya kamata. Haka ake so. So da kuskure ne, kuskure ne abin da mata suke yi ɗin nan, wannan da maiko da tarkace da komai, kina ƙarin kicin, kin ɗau rana, amma a haka mace za ta zo shi kenan ta kama sallah, ba daidai ba ne. Masu aikin jini, Kamar masu harkar fawa, tare da mutum yana fawa, amma saboda haka shikenan haka zai zo da kallakal. Kwanakin baya masallacin Juma'a ne ma, wani matashi ya zo zauna kusa da ni. Wallahi tun da na gan shi dakal dakal mal, aikin me yake yi oho. Muka yi da sallah nake ce masa, daga wajen aiki kake ne? Sai ce eh, ai daga aiki yake. Na ce ko baka samu wata 'yan riga da zaka canja wannan ba? Sai ce ai bai fito da rigar ba, ai yanzu ma aikin zai koma. To ai ka gani, kalma ɗaya ne masa. Na ce amma fa ina jin da wajen budurwarka za ka je ba haka za ka je ba ko? Sai sun koyar da kai kyalkyale da dariya. Eh, ya san ba zai yiwu ya je a haka ba. Kawai sai ce na gode, in Allah da ba za a sake ba. To ya karɓi nasiha. To haka ya kamata duk lokacin da zaka zo masallaci ka tsaya ɗan ka kalli in akwai yanda za ka yi fiye da yanda za ka je gaban budurwar taka, ko fiye da yanda za ka amsa gayyatar sarkinka ko gwamnanka ko shugaban ƙasarka. To kwalliya kamata wuce haka. Wajen Allah ka zo. To Allah da kansa ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi adad da jan adan nan ya haɗa abu biyu: ka rufe tsiraici. Dama kaya da ake sakawa na farko su rufe tsiraici, na biyu su haska ka, a ganka fes da kai. Ba a san da zama da dauɗa, ba a san zama da datti. To wannan shine tsarki na kari. Na farko gyara jikinka, shi yasa ya ce minal badani wa thawbi, da tufa. Jikin yi wanka, sannan kuma ka gyara tufarka a ganta fes, sannan wal makani, da kuma wurin da za ka yi sallah. Kar ka zo cikin najasa, kar ka zo cikin ƙazanta, kar ka zo wuri duk babu shara. Shi yasa kullum masallatan da ake kwalkwalewa a gyara su, a goge, a sa ƙanshi, malam, sun fi daɗin sallah. Kai kanka kafin jin nutsuwa in ka zo ka tsaya ba tsakwaikwani ba datti, a lafiya lau za ka yi sallar kana murna kana jin daɗi. Shi yasa masu kula da masallaci suka tafi da alheri, sun tafi da alheri. Suna lura, suna gyara, suna sharewa, suna kasasawa, suna duk abin da suke yi na ingancin wannan masallaci. Ai su alhamdulillah. So duk wanda ya zo da farin ciki zai shigo, duk wanda zai fita da farin ciki zai fita. To kari kuma na biyu na karin da yake a wannan taharatul hadath kenan. A kun san akwai ƙaramin kari, akwai babban kari. Ƙaramin kari shine na fitsari da bayan gida, babban kari kuma janaba. Wanda janaba ta same shi, to wannan babban kari ne. To dole shi ma kun san shi kuma menene tahararsa? Wanka. Sai an yi wanka. Don aka yi wanka, saboda haka shikenan an samu abin nan daga gare shi. To sannan sitratul aura, sitirce al'aura. Ita al'aura tana ita ce ta biyar daga cikin jerin waɗannan sharuɗa da mala ya kawo. Sitratul aurati ma'al qudrati, da tare da iko, ya zama na cewa ka saka, tunda wani wurin wani ma rayuwar daji yake. Kuma sannan daga su sai ganye, daga su sai warki, daga su sai fata. To kaga idan mutum ba wannan ikon, ya za ka yi? To haka mutum zai sallah a yanda ya samu kansa. Amma dai kusan yanzu ina jin babu irin wannan. Sai dai a cikin dokar daji ɗin kila nan da ba su fito sun yi rayuwa ba, tunda wasu wuraren in aka fito maka da mutum sai ka yi mamaki ka ce a wannan a yanzu, bayan a tarihi ne da can ake ta bayarwa ake cewa akwai masu shiga irin wannan. To yana can daji, yana ta rayuwa a cikin daji, bai san rayuwar birni ba. To yanzu kuwa kowa yana birni, gine-gine duk sun riga sun tsayu, benaye kala-kala. Wani ma in baka yi wasa ba sai hularka ta nemi ta faɗi in ka ɗaga kanka kana kallon bene. To kun ga yanzu an samu dama, saboda haka kawai mutum ya gyara jikinsa ya tsarkake. To mutum ya suturce wannan al'aura tasa. Ma'anar suturce al'aura, kun ga shi ɗa namiji an riga an bayyana ina al'aurarsa take, daga cibiya zuwa gwiwa. Wannan ka rufe ta, kar ka kuskura ka sako ƴan rigar da zaka zo kana sunkuyawa. Diwa yawan matasa yanzu haka suke, t-shirt ko shirt ko wata matsatsiyar riga da za ta matse shi daga cikin jeans ɗinsa na ƙwallo ita zai ɗauko, ko ya ɗauko wata riga da wani damɓareren ƙaton kafiri a bayan mala ya zo shi yana ruku'u ko na baya duk kuna kallonsa.
Ko kuma rigar masu wannan masu takara, wanda rigunan kamfen da ake yi, ita zai sako da katon hoton wani malam ya sha zanna bukar. To kawai sai ya zo, ku kuna bayansa, yana ta haska ku, yana ta baku kallo. Za ka zo masallaci ka zo da hoto, sai ya ce maka a to hoto menene bayan a nerorin da suke cikin aljihun kamar hotuna ne? To ya cikin aljihu aka sa, wa ya gani? Da gaskiya ne a fito da su mana, ko? Ai akwai masu so, wani dandanan sai ya dafe. To wannan da kake bayyanawar shine ba a so. Ya za ka zo? Ba zancen hoto muke ba. Da kan aka zo zancen hoto nan ma kuma ai kun ga maganganu ne wanda yake mutum ba zai yarda shi kansa ya dinga bayyana irin wannan ko ya dinga sa sutura kaya irin wannan ba. To ka daina sa matsatsen kaya ta yadda in kai ruku'u kwankwason ka zai fita, in kai sujada gadon bayan ka ya fita. Ya kake haka? Ai baka rufe al'aurar ba. Dan an ce maka daga cibiya zuwa gwiwa banda baya, ana nufin rawun din gaba ɗaya. Wannan zagayen gaba ɗayansa, to daga kwankwason santar daga bayan wajen cibiyar, to abin da ya tafi har baya, kara ga duwawunka waje. Amma wallahi wani har shacin wannan duwawakin nasa haka zaka dinga gani. Kai baka jin kunya, baka jin nauyin mutane a cikin al'umma, ka zo kana cikin mutane amma kuma rigarka ka zo da tana fitar da tsiraicinka, to sallarka ba za ta inganta ba, za ta karɓu ba matuƙar baka rufe wannan al'aurar taka ba. Ka rufe ta. Wannan ne shi ma na daga cikin wannan ayar, ya bani adamu khuzu zinatakum inda kulli masjid. Yawwa. To kaga kuwa tace wannan al'aurar wanda yake baligi, mutumin da yake baligi ne ya girma, shine ya ce ma baina surati war rukba, wanda ya kama daga ainihin cibiya zuwa ƙasa. Idan ko mace ce fa, a kulluha aura, ita gaba ɗayanta al'aura ce, mun da fuska da tafuka. Wasu ka ce a tafukan na hannaye, kafan ma sai ta rufe ta, za ta saki zanin ta rufe, to sai fuskar ta kaɗai da za ta buɗe. To gaba ɗaya jikin ta al'aura ne, ki rufe. Yanzu sun zo su ma kun ga yadda ake wannan ɗamammun kayan, wanda da iska ta ɗan ɗaga gaban rigarta sai cibiyar ta ma ta bayyana wannan. A titi tana tafiya ba ruwanta, iska na kaɗawa ko ina, ta sako kaya ɗingil ɗingil. In ta zo wajen taro inda sallah ya kama ta sai ka tuna da Allah wace ce mai hijabi ta bani aro. Ina kunyarki kika fita kika bar gidanku? Da masu fita da guda biyu, hijabi da ɗan gyale. In za ta fita bayyana jama'a, za ta fita daga gida ta saka burin ƙin hijabi. Da ta ɓata daga inda aka santa a gida sai ta ɗauko wannan ɗan matsitsin gyalen, saboda haka sai ta yafa. To wadda take tafiya ɗin da wannan muri-murin gyalen haka ba za ta yi sallah duk da matsanta a waje. Kin aikata laifi. Cikin ingancin sallah yanzu kin bar wata. Allah ya sauwaƙe. Da to kun ga sai abin da hali yake nan ko? Sai abin da hali. Allah ya sauwaƙa. To wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu kiyaye game da abin da ya shafi wannan wato sallah. To sannan banda sitirce al'aura, na biyar akwai dukhulul waqt, shigan lokaci. In lokaci ya shiga, inna salata kana lil mu'minina kitaban maquta. Wannan darasin shine wanda ya gabata ko muka karkare shi a makon da ya gabata. To na gaba ya ce wastaqbalul qibla, da fuskantar alqibla. Idan mutum ya zo zai sallah, fuskanci alqibla. Eh, ya fuskanci alqibla tare da cewa al-qudra, shi ma ya ce tare da iko, tunda tana iya kama yanzu a dokar daji kake, to kawai wannan iya ƙoƙarin ka za ka yi ka gano kawai ta ina ne kawai. Idan a Saudiya kake, a Makka kake, to fuska alƙibla kawai za ka kalla, inda santa alƙibla yake. Don haka wanda ya kullo ta arewa alƙibla, ta yamma alƙibla, ta kudu alƙibla. Mu ku da muke nan yanzu ina za mu karkata? Ga inda za mu karkata. Kuma ba ce aka wai lalle lalle in ba santa kamar rula, a'a, ai ba rula ba ce. Ina gabas take? Aka ce maka ga gabas, to shikenan kawai ka fuskanci gabas kai sallar. Inda ba lalle lalle alƙibla ta kasance ba Shine a yaƙi. A yaƙi ana kafsawa, ana bugawa. To kun ga duk inda ta kama, saboda muhimmancin da sallah take da ita, to ba za ka yi wasa ba, saboda haka za ka ba da ita a yadda take. To na ga kamar lokacin yana ta kallon mu, kuma muna da ɗan saura ga watar kalami, barin zance, watar af'ali kathira, da barin ayyuka mai yawan gaske. To insha Allah kawai za mu bari a haka. Idan Allah ya kai mu mako na gaba in mun zo, to sai mu ɗauko daga sauran abin da ya ragu daga jerin waɗannan ma guda tara na ingancin ita sallah ɗin ba mu kammala ba. Da haka insha Allah kamar yadda malam ne ya kawo, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa to za mu ɗora. Muna fatan Allah ya karɓa mana, ya datar da mu, ya yi albarka ga waɗanda suke gabatar da wannan shirye-shirye. Allah ya ƙara wa waɗannan gidajen rediyo albarka da falala da albarka. Allah ya sa ya lafiya gama lafiya. Allah ya riko da na jagororin mu zuwa ga abin da yake na daidai. Allah ya kawar da mana da fitina, ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.